Late 90s, late 70s, sorry, shekara wajen ta 1997, ina Gombe, muna yara, aka zo aka ba da kyauta ta aljanna. Wani ya tsaya ya ce duk nan ya gafarta musu. Na baya suka yi kwamiti, suka tafi, hankalinsu a tayi, suka ce sufa ce sai ya ƙara dawowa. Wani mai kuɗi ya haɗa kuɗinsa da fitan hankali, aka sayar da kwaɗan aljanna. Wai kwaɗan aljanna. Akwai wani kwado da ake yin sunansa gama gari. Yaran yanzu ba san shi ba. Ka san kwado gama gari, wanda ko da kusan ka zo ka buɗe bakin sannan ka dan kwabe, to sai ka sa, sai ka daga shi. Wannan ba irin wannan kiɗa aka sayar masa, wai kiɗin aljanna. Kai ka ji walakanci wa aljanna, kiɗin aljanna. Wai zai shiga ita, dangin uwa 70, dangin uba 70, abokan arziki 70, 210 mutane. Wai ya je lahira kar ya bi ta gaba, ya je ta ba, akwai ƙofa ya buɗe. Kai ka ji. Wallahi ba abun da ya kai fahimtar sunna daɗi, ba abun da ya kai sanin sunna, ilimi na hakika daɗi. Duk waɗannan an yi ta yi. Duk fahimtar sunna fiye raba mutane da wannan. Haka aka yi a da, sai a ɗauki mutum, mutum ya aure, sai ɗauki matarsa, sai kai malaminsa. Malamin ya ajiye sati guda yana fasikanci da ita, wai yana cire gashin munkiri. Ba haka aka yi ta yi ba a baya? Haka aka yi ta yi. Duk fahimtar sunna, ba fa karantar da sunna ba, da har yanzu ana cikin wannan ne fa. Don har yanzu akwai ƙasashen da ana wannan. Shi yasa ba mu da abin da za mu yi sai addu'an alkhairi wa malaman sunna. Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya taimake su, Allah subhanahu wata'ala ya kare su daga shaidan. Wallahi masu karantar da mu addini sai dai musu addu'a, amma duk waɗannan kwama talan, in ba dan wasu sun yi alkafura ba ko kuma al'imani suka tare a radu da ka suka karantar da addini, da yanzu duk ana ciki. Kuma har a yanzu kaga an zauna ana karatu a nitsa, sai karatun sunna. In ba na sunna ba a yi. Yanzu ba wai dan sunna ake karantar ba, da yanzu wallahi zaman nan da muka yi ba karatu, sai dai a yi ta tatsuniya, ko a yi ta ihu, ko a yi ta dukan jiki har ya yi jini, ko kuma a ɗoro maka wata ibada ce daga nan ka tashi sai ka je Kano da kafa, kuma babu aya babu hadisi. Ka yi sati kana tafiya, wani ma ya mutu a hanya ce kuma ba fa tafiya bautan Allah ba. Majalisin sunna ne zaka kusanci malaman sunna kai ilimi, amma ba malamin sunna ba ne sai dai ka bauta masa. Wani aikin ka kawai ɗaukan takalmi, buɗe mota, kuma har ka kammala baka iya uzu billahi ba. Amma majalis na sunna zaka je a karantar da kai, ka dashi ƙarfi, babu wanda zai ce ma kaza, ba sai ka ba da sadaka ba. Kuma malamin ma ba sai ka tsaya ka shafi jikinsa ba. In tabarruki kake nema, karatu shine tabarruki. In kana koya sai ka dashi ƙarfi ka bauta Allah, ka samu tabarruki, shikenan abu ya kare. Ai ilimi shine tabarrukin. Dan ka shafi jikina mai daina a ciki, kawai mun yi masu mun gaisa, shikenan ya wuce. Amma me a ciki kuma? Amma da duk ba haka ake yi ba. Mutum sai zauna gindin malami shekararsa 27 yana wanke kaya, yana wanke mota, yana ɗaukar takalmi, amma bai iya fatiha ba. Allah ya samu wanye lafiya.